Na zo in taya murna duk da nauyin jikin, gajiya wata kan wata wadda ta sa wani lokacin jikina yake laushi da kuma cunkoson aiki, amma mahimmancin in zo in ganku ya ɗauro. Saboda haka na zo ne kawai in ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, kuma roƙa muku Allah ya sa abin da kuka zo don nemansa na ilimi Allah ya ba ku mai albarka. Kuma in tuna muku malaman musulunci sun yi bayani akan duk yadda za ka ci takarda wajen karatu, kar ku yi wasa da neman fahimta. Shi yasa aka samu ɓangaren education, yaya za ka koyi tarbiyyar koyar da ilimi. Yanzu idan aka ce to ga yara an ɗauke su ɗan shekara bakwai bakwai a koya musu ilimi, suna da haƙƙin a koya musu ko babu? To shi ma ɗan shekara 7 ne zai koya ko kuwa a iya ɗauko ɗan shekara 20 ma ya koya wa 'yan shekara 7? Za a iya ɗauko sa'a na ma ya koya wa 'yan shekara 7 ko? To kaga watakila daɗewa ta a duniya ya sa na fi ɗan shekara 7 sanin jiya da yau. To duk da haka in ba a yi ilimin tarbiyya education ba, sai mutum ya ɗauko karatun da ya yi sai ce zai zazzage wa ɗan aji 7, sai ya kusa fasa masa ƙwaƙwalwa. Shi ya sa yanzu a Najeriya ko ka kai doctor a wani fanni, sai ka koma ka yi wani karatu kuma na yaya za a yi doktorin ɗin nan naka da ka yi ka iya bayar da shi, domin kada ka zo ka ɗauko karatunka ka mulmulo ka mulmulo ka ɗorawa ƙwaƙwalwar wanda bai kamar naka ba ka gigita shi. Saboda haka kun zo ne ku san yaya ake karantar da ɗan adam, ya halinsa yake, wace irin damuwa yake ciki. Shin yadda za ka yi ka karantar da wanda aka kawo maka shi daga wajen gari karkara da ɗan tsakiyar birni duk ɗaya ne? Ba duk ɗaya ba ne. Idan ɗan tsakiyar birni ka zo ka ce masa je ka ka ɗauko min tufaniya, to malam ko ya kai shekara 15 sai an yi da gaske. Haka ne ko ba ka ba? Shi kuma wanda ya fito daga karkara, idan ka je ka ce masa kunna mana switch, kaga shi kuma shi ma zai rasa ina ka sa gaba. To sai zama kai ne malami da za ka koya musu, dole ka san yaya damuwar wannan, yaya damuwar wancan. Ka zo ka samo mutumin da aka zo aka sauke shi daga mota tana sama tana ƙasa, ɗan wani babban mai hali da wanda jiya ba a karya ba a gidansu, ba ci kalace wato jibi na abincin dare ba, ya zo ya ce baba bai karya ba za shi makaranta, ce to sha ruwa kaɗan ɗaura cikinka, zan tafi nemo garin rogo, in Allah ya sa kun fito break ka zo ka sha. Ya ce to na tafi. Da wancan da ya ci abinci aka ce ga kifi so, ya ce ni ba na ci kifi ya ishe ni, ba na son kifi yau. To duk an kawo maka a gabanka, damuwar wancan da wannan ɗaya ne? To kaga in ba malami mai ilimin education, to za a samu ban tafin makauniya tsakaninsu da juna. Don haka manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna mana yadda ake karantarwa, sai ya ɗauki ƙaramin yaro ya ɗoya a bayan alfadari Abdullahi ɗan Abbas, ko kuma jaki ga wani ƙaunin.
Ya ba shi karantarwa ta farko: zo kusa da ni, duk da kai yaro ne, ni babba ne, shugaban halitta Allah baki ɗaya, kai mutum ne, Allah ya girmama ka, wala kada karramna bani adama, zo hau gun da na zauna, zauna. Ya kawo shi jikinsa nan, ai ba cewa aka yi komai ba, amma bai ba shi ilimi ba, tunda ya ja shi ya nuna masa kai mutum ne, ba na kyamar ka, yarintarka ba ta da illa. Gunda shugaban halitta Allah ya hau ya zauna, zo kai ma in raba ka. An koyar da shi, in ka samu wani ma ya samu, tun ba a ce mar komai ba. An koyar da shi zama jikin babba don ya samu albarkar jikin babba ɗin. Sai da ya gama, sai kuma ya ɗauko cewa ba a ba da ilimi sai an yi shimfiɗa. Ba za ka zo ka ce to abin da ake kira ɗaya farkon lissafi kenan. Yawa, idan aka ce biyu, uku, huɗu, aka kai tara, to daga nan sai a koma 10. To haka mai kashin faɗa masa kafin ya gane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fara koya mar sai ya yi tamhi, gabatarwa. Ya ce ya gulam, ya kai yaro, wato ban manta kai yaro ba ne. Inni lallai ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam u'allimuka, zan baka ilimi, zan koyar da kai kalimatin, waɗansu irin kalmomi masu mahimmanci. An ba shi sha'awa yadda zai ci ta duk da ni yaro ne, ashe za a iya koya mun muhimman kalmomi masu mahimmanci. Zai zama yana waiwaye waiwaye ko zai kawo hankali ta an tattaro hankalinsa, an tattaro hankalinsa. To wani abu za a fara koya masa? Duk ilimin da aka ɗauko aka bashi, in ba tsoron Allah zai ɓata. Sai ce ihfazillaha ya hafazka. Duk ilimin da za a baka idan ba sunan Allah a ciki, to an yi ba a yi ba. Shi yasa za ka iya samun likita consultant ya bugu da giya yana tangaɗi, don bai iya karatun ba, ya iya. A ina ya samo matsalarsa? Rashin tsoron Allah. Sai fara inni u'allimuka kalimatin. Don haka wannan syllabus da ya nuna cewa turanci tare da addinin musulunci, larabci tare da addinin musulunci, kaza tare da addinin musulunci, alherin da yake wannan guri sai ka zaga NCE 1000 baka samu irin wannan ba, sai mai tsari irin wannan. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka ku sani ko wato ɗalibai ne na zinare, samun ya taku da wahala. Don wani in ya yi karatun kamar naku ba hali irin naku, in ya yi karatun kamar naku ba tsari irin naku, in ya yi karatun kamar naku ba gaskiya irin taku. To saboda haka ku san cewa kun zo koyan tsoron Allah, gaskiya, riƙon amana, karatun duka don Allah. Da haka kar wani ya fara tunanin za a zo jarrabawa ya yi sata. Wanda ya zo jarrabawa ce shi ba sai ya zo karatu ba, ranar da za a zai riƙa leƙawa. Ko kuma shi ba ruwansa da karatu, ba ruwansa da rubutu, ai ga kalkuleta, ga kwamfuta, wanda da za su haɗi abin da ya koya duka suna ƙasa. Ina karatun ka? Yace yana kwamfuta. To ba malami ko da malami? To na ɗaukar muku dogon lokaci, kar in cinye na wayancan. Wani malami ya ce tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idi ila albirri wa taqwa wa a'dalu qasid. Ka nemi fahimta, ba karatu ƙarmene ni ma tsaya ka ji na haddace, ni ma na haddace, to me ma'anarsa bai sani ba, ya ce ana wannan ne ba sani ba. A'a, tafaqa, ka nemi fahimta, fa innal fiqha, domin ita fahimta wato ita ce afdalu qa'id, duk wani abin da zai ja ka ilal birri zuwa ga tsoron Allah ya kai ka ga daidai, wa a'dalu qasid, to sai da fahimta. Kuma shi ilimin nan da kake gani ba kayan banza ba ne. Huwa alamul Hadi ila sunanil huda, shi kaman wani babban dutse ne wanda ko da ka yi makuwa ka bar kan hanya, za ka hango ka ce ai garin yana gabar da dutse kaza. Alhadi mai shiryar da kai ila sunanil huda, zuwa ga hanyoyin shirya, ba bata ba. Huwal hisnu, ilimi shine wani irin garo, yunji min jami'i shada'id, wanda zai tsere da kai daga dukkan matsaloli da wahalhalu. Idan ana taɗin wane na kyarma ya shiga cikin jama'a, to ba ilimi. Idan mai ilimi ya zo guri, yana tare da waɗansu wato runduna daga Ubangiji masu bashi kariya ta musamman. Yana da alhisnu yunji min jami'i shada'idi. To mutane bayan sun yi karatu, wannan ya iya ya haddace, wannan ya iya ya yi kaza, wannan ya fahimta. To wanne ne malami? Alfaqihu, wanda ya fahimta. Wato fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, wato mai ilimin fiqihu ɗaya tak, mutawarri'an, mai tsoron Allah, idan shaidan ya tashi kokawa da masu gaskiya, to guda ɗaya mai ilimin fiqihu ashaddu, ya fi tsananin ƙarfi ala shaidan akan shaidan, ba shaidan ba zai iya da shi ba, min alfi abidin, daga masu ilimi da bauta da kwana suna abubuwa amma ba fiqihu, to guda 1000 ba su kai mai fiqihu guda ɗaya ba a wajen shaidan, yana tsoronsa. Saboda haka ku yi karatu da fahimta. Allah ya dora mu a daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Na fara da sunan Allah, zan ƙara sama da yawa Allah yabo da godiya, don lokacin da na fara ɗin, tunda ni ba ɗan Boko Haram ba ne, ina a gabana aka yi da Turanci wanda a iya salata nan da shi. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah be upon his apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.